Me dalilin da aka ce ba za a ba wa uwarka, ba za a ba sa ka a gado ba lokacin da ɗan Bello ya ci uwarka? Me dalilin da ya sa aka ce ba kai ba za a sa ka a gado ba? Me dalili? Kai ne ɗan luwaɗin. Kuma da na san za ka yi haka, babar ta kama duk da tsufanta da na ci ta ni dan durun waƙa.
Sanin abin da ike ba. Da farko dai na san shi Alhajiji na Goda jikan Yakubu manemin maza ne kuma mai siyan kayan sata.
Mu je mu je Mu je.
Sannan
To ka fi kuma da na san za ka yi haka, babar ta kama duk da tsufanta da na ci ta ni dan durun waƙa.
sanin abin da ike.
To, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya kamata mu yi abin da ya dace, mu isar da saƙo. Ɗaya daga cikin abokan wannan rigimar, Alhajiji na Goda kenan, ɗaya ne daga cikin masu muƙamin gwamnati a jihar Kano, ko dai SA in ban manta ba ko SR. Wannan cikin muƙarraban gwamna Abba ne. Kun ga irin mutanen da gwamnan jihar Kano ya zaɓa su zama su ne abokan tafiyarsa, su ne abokan aikinsa. Alhaji na Goda, na san za ka ga saƙona. Ba tabbatar ma da rashin gaskiya nake a rigimar da take tsakaninka da wannan tsohon wanda bai girmama tsufansa ba. A ran ba faɗi wannan kalmar saboda ka tabbatar da cewa ba gaskiya nake bi wancan tsohon ba. Asali ma in aka duba shekarunsa, ko yaya ne ya ɗare ka da shekaru, don haka ya fi ka ƙarancin girmama tarbiyya da mutuncin shekaru. Ya fi ka zubarwa da iyali mutunci da 'ya'ya, duk ya fi ka wannan matsalan ma. Amma me nake so in ce? Ni yanzu magana nake so in yi a jiha akan jihata ta Kano. Yanzu dan Allah, in dai masu irin wannan tarbiyyar, masu irin wannan nauyin da darajar su ne waɗanda Abba ya zaɓa su taimake shi, dan Allah yanzu muna cikin gwamnatin mutanen kirki ne ko muna cikin gwamnatin tambaɗaɗɗu marasa tarbiyya, gwamnatin 'yan balaja'u? Dan Allah, a cikin wace gwamnati muke? Abba yana kallo mataimakansa masu bayi shawara, akwai irin su bawan Allah nan su Bato da Yaƙin Tofa, akwai irin su Malam Ali Buce, mutane ne masu addini, ina girmama wannan mutanen. Abin mamaki, duk suna kallon wannan, ba wanda ya ce da gwamna. Wannan mutum biyun da na ambata, kowa yana magana da gwamna kai tsaye, ba wanda ya ce da gwamna wannan bai dace ya tafiya mu ba, a sallame shi. Dan Allah yanzu gwamna mai tarbiyya, mai mutunci da daraja, aka ce wannan ne muƙarrabinsa, ko da bisa kuskure ya dora shi akan wani ofis, dan Allah ran da ya bayyana gare shi, ba zargi ba, miraran gashi wannan ne a tare da shi, ko ba dan Allah ba, ko dan adawar yan adawa, dan Allah gargaɗi zai mai jama kunne, ko sai dai a ga sanarwa cewa ya sauke daga wannan kujerar, ya maye kujer da wanda zai kare mu mutuncinsa da darajarsa. Dan Allah, Alhaji na Goda zai ga saƙona, na san ya sani ina mutunta shi, ina girmama shi, na taɓa yin waya da shi. Wannan fa abin da yake ba sabatar harshe ba ce, wannan ɗabi'ar abin da yake ce, wannan ɗure-ɗuren a yara public a rediyo shine fa da abin da gwamna yake bashi yake sallama sa, abin da yake kenan a rediyo. Dan Allah, idan gwamnatin masu tarbiyya muke ciki masu, dan Allah yanzu ko Daudu kake yi, ko Bala Ja'u kake, duk rashin tarbiyyar da kake yi, ko ɓata tarbiyya kake yi, ko ɓata sunan Kano kake yi, in dai gwamna kake wa aiki, gwamna yana son ka kenan, yana maraba da kai. Wani irin gwamna muke da? Dan Allah, wani irin gwamna muke da shi wanda idan karuwai ne, idan 'yan daudu ne, idan 'ya'yan hau ne, in dai shi suke wa aiki, duk hau ɗin da za su yi a jihar Kano shi wannan su ne nashi? Dan Allah, wani irin gwamna muke da? Mai girma gwamna, ina girmama ka kuma ina kaddara tarbiyyarka da mutuncinka, domin duk wanda ya ji labarin gidanku, na tabbatar labari ake faɗi mai kyau akan gidanku na tarbiyya da mutunci. Kuma duk wanda iga irin yadda kake amfani da kalmominka, zai ji kalmomi ne na ɗan kirki, ɗan albarka, wanda za ka ji iya da tauhidi. Ko a bayanin da kai a wajen auren zaurawan da aka yi a satin nan, na ji ka faɗi kalmomi masu tsada Wanda muna yi ma kyakkyawan zato daga zuciyarka suke, suna nuna tauhidi da kaddarawa Allah al'amura, a ban ma al'amarinsa sai abin da yi. To amma mai girma gwamna, ya za a yi mu kalli cewa wa'annan ne mataimakanka kuma baka sauke su ba? Zai iya yiwuwa ka bai gwamna uzuri, wallahi ba lalle ya ga wannan bidiyon ba, amma zai yiwu ka bashi uzurin duk wannan ɗure-ɗuren ayar da Alhaji Nagoda yake yi bai taɓa gani ba, in ma bai ga wannan ba, mun yadda ma duka zai iya yiwuwa gwamna bai gani ba. Amma dan Allah mukarraban gwamna da suke tare da shi, irin waɗanda na ambaci sunansu da ma waɗanda ba su ba, irin su Daurawa da suke tare da shi, duk cikinsu duk wanda ya ci karo da irin wannan, dan Allah bai ci amanar gwamna ba in bai gaya wa gwamna mu cire irin waɗannan daga cikin tafiyar mu, ko dan adawar siyasa, kar a ce mana gwamnatin yan daudu ce, gwamnatin yan tasha ce ba. Dan Allah ya dace daidai kenan. Wannan shine dalilin da isa muka zo TikTok da Facebook muka yi aiki tukuru muka tallata Abba, amma aka gama komai a gwamnati babu mu a ciki, saboda ba za mu yi irin wannan ba. Oh, haka ne, ba na zargin wannan ne. Abin da nake zargi, laifinmu ne ba mu cusa kanmu ba. Duk aikin da muke yi a media dan gwamnatin Abba, dan Abba, dan mutunta Abba, dan yayata aikinsa, ba mu cancanci a kira mu ba ne. Ana buƙatar sai mun ringa bi muna roƙo, muna cewa a bamu kaza, a yi mana kaza, a bamu mukami kaza. Wataƙila wannan shine laifinmu. To Allah ya mana suturar da ba ma buƙatar sai mun cusa kanmu, mun wulaƙantar da kanmu, mun wofatar da kanmu, sannan idan za mu ba ku gudunmawa ba za ku kira mu ba sai lokacin da muka zama mu ma mun zo mun wulaƙantar da kanmu. Ba ku kira mutane masu mutunci ku. Wannan ba shine saƙona ba. Saƙona shine adalcin da zan yi, wanda zai ga bidiyon nan har ƙarshe ya sani a irin wannan abubuwan da Alhaji Nagoda yake yi. Na taɓa kiransa a waya, ina da lambar shi har yanzu. In kana da iko za ka kira mutum a waya, ba za ka yi magana a midiya ba. Na kira shi a waya ya ɗaga, na ba da shawara ce kai ba yaro ba ne, kana da mutunci, kuma ana gama siyasa, kuma siyasa tana wucewa, kuma wataƙila ka aurar da ya, kana da surukai. Yanzu dan Allah wannan abin da Alhaji Nagoda yi, yanzu surukarsa ko kuma matar shi, ƴar shi, a ce tana da kishiya a gidan miji, kishiyar ta zo ta yi playing wannan bidiyon a falon mijinsu, baban kishiyarta ne yake wannan maganar, ce zai baje tsohuwa ya mata. Kai kai kai, wannan wani irin rahin tarbiyya ne a gun ɗan shekara 50? Dan Allah, a ina aka nemi mutanen aka ba su mukami? A gida aka kiyasa aka ba su mukami, ko asali dama a tasha aka ɗauko su? Dan Allah, wanda ka ɗauko daga gidansu ka ba shi mukami, da iya da surukai, iya da dangi, iya da ƴan uwa, iya da mata, dan girman Allah ka ba shi mukami, zai yi wannan abun? Dan Allah gwamna, na kake samu irin wa'annan mutanen kake ba su mukami? Haba, dan Allah. Allah ya sani, har kiran Alhaji Nagoda na ya a waya, na bayi shawara ni da shi sama da wata 6. Amma ina, wanda ya shekara 50 ba za ka iya bashi tarbiyya a waya ba, an makara. Eh, shine kawai. Duk ɗan shekara 50 ai ya wuce ka bashi tarbiyya a waya. Ai kai da ɗan shekara 50 ido da ido ma ai ka bashi tarbiyya ai an makara. To ina kuma ga a waya? Amma lalle na yi a waya, wallahi shi ya sani. Kuma har yanzu ina girmama shi, ina mutunta shi. Asali ma ƴaƴansa da iyalinsa in suka ga wannan bidiyon na za su ji daɗi, za su yi min fatan alkhairi, don watakila zai sa ko da babansa ya jawo shi na, in Allah yadda ya daina musu abin da za su kasa shiga mutane su na kansu. Don haka iyalin Alhaji Nagoda da surukansa da iyalinsa, ina girmama ku, ina muku fatan alkhairi. Kuma ina so ku sani wannan wani aiki ne muku wanda ba za ku iya biya na ba, domin Alhaji Nagoda ni in iya da kima, iya da mutunci a guna. Ba na yin wannan bidiyon dan in taɓa mutuncinsa, kawai ina yi dan ku in kwaci mutuncinku. Alhaji Nagoda, ina maimaita a ƙarshen bidiyo na, wancan tsohon ba ta ne kafi shi gaskiya, ya fi ka gaskiya a rigimar ba. A'a, ina maimaita a ƙarshen bidiyo, ya fi kama da rashin tarbiyya a shekarunsa, domin ya girme ka. A ce shi ne ake wannan abin da shi, to zubewan mutuncinsa ta fita ka, amma kai a cikin gwamnati kake. Assalamu alaikum.